Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 28 ga watan Yuni shekarar 2022. Ihun yabo kashi na biyu, ihun yabo kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Zabura Sura 67, aya 3 zuwa 7. Zabura Sura 67, aya 3 zuwa 7. Dama duka mutane su yabe ka, ya Allah, dama duka mutane su yabe ka. Dama sauran al'umma su yi murna, su raira waƙa ta farin ciki, domin kana yi wa jama'a shari'a ta adalci, kana kuma bi da dukan sauran al'umma. Dama dukan mutane su yabe ka, ya Allah, dama dukan mutane su yabe ka. Kasa ta ba da amfaninta, Allah wanda yake Allahnmu ne ya sa mana albarka. Allah ya sa mana albarka, dama dukan jama'a ko'ina su girmama shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Zabura Sura 67 aya 5. Zabura Sura 67 aya 5. Dama dukan mutane su yabe ka, ya Allah, dama dukan mutane su yabe ka. Zabura Sura 67 aya 5. Zabura Sura 67 aya 5. Dama dukan mutane su yabe ka, ya Allah, dama dukan mutane su yabe ka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ihun yabo kashi na biyu. Ihun yabo kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki ya ce Allah yana neman waɗanda za su bauta masa, wato za su yi masa sujada a cikin ruhu da kuma su yi ta cikin gaskiya da gaske. Idan muka dubi Yahaya Sura 4 aya 24, Yahaya Sura 4 aya 24 ya ce, Allah ruhu ne, kuma waɗanda ke yi masa sujada dole ne su yi masa sujada cikin ruhu da kuma gaskiya. Wato Allah yana neman mutane, mutanen da suke yabonsa a kullayaumi. Sa'ad da ya sami wayannan mutane masu yabonsa, yakan zauna tare da su kamar yadda muka koya jiya cewa Ubangiji Allah yana zaune tare da yabonsu. Mun ga cewa Zabura Sura 22 aya 3, Zabura Sura 22 aya 3 ta ce, Amma kai mai tsarki ne, ya wanda ke zaune a cikin yabon Isra'ila. Wani ya ce idan ana so a tattauna da Ubangiji, idan aka yi masa gayyata, kujeran da za a bashi ya zauna a kai shine kujeran yabonsa. Don haka Zabura Sura 22 aya 3, Zabura Sura 22 aya 3 ta tabbatar mana cewa shine wanda yake zaune cikin yabon Isra'ila. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Zabura Sura 16 aya 11, Zabura Sura 16 aya 11 ta ce, Za ka nuna mani tafarkin rai, a gabanka cike yake da farin ciki. A hannun damanka akwai jin daɗi na har abada abadin. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya samu ya shiga tafarkin Ubangiji, lalle zai haɗu da farin ciki. Haka kuma wanda ya kasance ga hannun daman Ubangiji, bisa ga tagomashin Ubangiji, za a mori albarkatu wanda za su ba da daɗi na har abada. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nufin cewa bayan yabonku ga Ubangiji, ya ja hankalin Allah zuwa gare ku, wato bisa ga yabo da ake yi, ana jan hankalin Ubangiji domin bisa yabo yake kasancewa, bisa yabo yake zama. Idan ya yi hakan kuma, za a kuma samu farin ciki da sauran abubuwan jin daɗi da ke zuwa tare da kasancewar Ubangiji. Idan Ubangiji ya kasance ya zo ziyara, abu guda biyu ne, ko ya kawo albarka ko kuma ya kawo shiriya. Abubuwa biyun nan suke kawo Ubangiji ya kawo ziyarta. Bari Ubangiji Allah ya sa duk lokacin da muke yabonsa har zai ziyarce mu, ya kasance cewa ta alheri ne, ta albarka ne a cikin sunan Yesu. Amin. Akwai labarin wata mata da ta yi aure shekaru kusan 30 da amma ba haihuwa. Wannan mata ta ce ya zama mata al'ada ne ta yi ihun haleluya sau bakwai a duk lokacin da ya kama. Don haka mutane suka fara kiranta ‘yar uwa Haleluya, domin an santa, ko me ke faruwa sai ta ce haleluya, kuma za ta faɗi haleluya nan sau bakwai. Kaunataccen Ubangiji, wata rana sai ta yanke shawara, ina bukatan yara uku. Ashe abin nufi shine wannan mata tana ihun haleluya guda bakwai nan a madadin samun yaro guda ɗaya. Don haka da ta ƙudura cewa yara uku take nema, to ashe ya kasance za ta yi ihun haleluya bakwai gida uku. Hakan nan ya sa sai ta fara ihun haleluya 21. Kwatsam sai ga bakararriya na shekaru 30 ta zama uwa, ta haifi ‘ya'ya guda uku. Albarka ga Ubangiji. Ƙaunataccen Ubangiji, ashe ihun yabo yana kawo albarka, yana kawo alheri. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu fahimci wannan tasirin kuma mu more ta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da kuka aika ihun yabo zuwa sama, wato zuwa ga Ubangiji, to lalle mu'ajizai za su zubo muku. Zabura Sura 67 aya 5 zuwa 6, a cikin inda muka yi karatu, idan muka dubi Zabura Sura 67 aya 5 zuwa 6, ya ce, "Bari jama'a su yabe ka, ya Allah, bari dukan mutane su yabe ka, sannan kasa za ta ba da albarkatu, kuma Allah, ko da namu Allah zai albarkace mu." Kaunataccen Ubangiji, ku yarda da ni da gaske cewa lokacin da kuka zo wurin Allah cikin addu'a, kuma kun ci gaba da yi masa roko, kuna yin wauta ne kawai. Menene abin nufi a nan? Ba wai an ce addu'ar roko wauta ne ba, a'a, amma ana ce bisa ga hikima, idan aka zo roko gurin Ubangiji, kada a fara da addu'ar roko. Aka ce mana masu hikima sun san cewa idan ana so a yi addu'a, a zo da yabo, wato a yabi Ubangiji. Haka masu hikima suke yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Idan aka yi haka, shi Ubangiji ne da kansa zai zo ya kuma tambaya me ake so. Idan ba yarda da ni ba, a tambayi Sulemanu, Sarki Sulemanu, idan muka karanta littafin Tarihi ta biyu, Sura 1 aya 6 zuwa 7. Tarihi ta biyu Sura 1 aya 6 zuwa 7, za mu karanta 7 kawai. 7 ya ce, a wannan daren Allah ya bayyana ga Sulemanu, ya ce masa, "Ka roke ni abin da kake so in baka." Kaunataccen Ubangiji, wannan ya tabbatar mana cewa lalle idan aka yabi Ubangiji, aka ɗaukaka shi, aka gamse shi, ashe shi da kansa ne zai zo domin ya tambaya menene kaunatattun Ubangiji ke nema. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Lokacin da kuka fita yabon Allah akan roƙon biyan bukatu, zai amsa addu'o'inku fiye da yadda kuke tsammani. Wato lokacin da muka fifita yabon Allah, muka ƙara yabonsa, muka ɗaukaka shi. Mun tuna kwanakin baya da baba na maganan wani wanda yake yin addu'a, ya ce ya so ya koyi yaya yake yi ya yi addu'a har sa'a guda, wato awa guda. Baba ya ce zai yi waƙoƙin yabo da ɗaukaka ne minti 55, sauran minti 5 da ya rage sai ya yi roko da shi. Ashe yau kuma wannan koyaswa tana tabbatar mana da haka. Don haka kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka fifita yabon Allah akan roko na biyan bukata, To lalle Ubangiji zai amsa addu'o'in kaunatattu fiye da yadda ake tsammani. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani. Babban bayani ta ce, ku cika rayuwarku da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma zai amsa addu'o'inku fiye da yadda ake tsammani. Ku cika rayuwarku da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma zai amsa addu'o'inku fiye da yadda ake tsammani. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, mu kuma mori albarkunsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 74 zuwa 75. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 74 zuwa 75. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.